Alhamdulillah, sai a Umdatul Hukam, ina za a tashi?
وعن عبد الله بن عمر.
To, a wani babi ne? An fara sallah?
إيه، غسل من الجنابة.
To, a cikin gusul janabati ne?
إيه.
To, hadisi na nawa ne a babin?
32.
To, wai a babin an Abdullahi Umar an Umar ibn al-Khattabi shine.
نعم.
To, Bismillahir rahmanir rahim.
إيه.
Al-hadisu rabi, hadisi na huɗu a wannan babi. Hadisi na huɗu a wannan babi, ma'ana babun janaba ko babun wankan janaba. An Abdullahi Umar, an kafa daga Abdullahi Umar, anna Umar ibn al-Khattabi, cewa Sayyidina Umar radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙala ya ce: Ya Rasulallah, ya Rasulallah, a yarqudu ahaduna wa huwa junub? Daidai ne ɗayan mu yayi bacci alhali yana cikin janaba, bai riga yayi wanka ba? Daidai ne wanda yake cikin janaba yayi bacci ba tare da yayi wanka ba? Ƙala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: na'am, warai kuwa, idza tawara ahadukum falyarqud wa huwa junub. Idan ɗayan ku da yayi alwala, to ai ya iya bacci ko da yana cikin janaba, ko da yana da janaba. To, wannan hadisin dai an faɗi a tarihin wanda ya ruwaito, shine Abdullahi Umara, da shi kansa mahaifin nasa, shi kansa Sayyidina Umar, an faɗi tarihinsa a baya, an faɗi tarihin ɗan nasa Abdullahi Umar. Kuma abu na biyu da za a fa'idanta a wannan hadisin shine zahirin hadisin yana kawo hujja ga wanda suka tafi akan cewa duk wanda yake cikin janaba in zai bacci to dole ne ya yi alwala, cewa bai halatta wanda yake cikin janaba ya yi bacci alhali bai alwala ba, wanda da yawa daga zahiriyawa sun tafi akan haka. Akwai ruwaya ma daga Imamu Malik da aka ce shi ma ya tafi akan haka. Akwai wanda suka kaito haka daga Imami Shafi'i, kamar Ibn al-Arabi, malamin nan Maliki, amma Shafi'awa sun ce a'a, wannan abin da shi Ibn al-Arabi ya dangana ga malamin su ba haka ba ne.
نعم.
Ba haka ba ne. Shi dai mai Muntaka sharhin Muwaɗɗa shine Baji ya ruwaito daga Ibn Nafi daga Imam Malik. Imam Malik ya ce wanda ya haye bacci alhali yana da janaba bai alwala ba, to ya istighfari. A sai to wasu suka ce tunda har ya ce a istighfari, ai ya nuna kenan ashe yin alwalan nan wajiba ce. Wasu ko suka ce ko kaɗan ba haka ba ne. To, akwai a cikin Malikawa dai akwai wasu malaman kamar Ibnu Habibin, Abdulmalik ibn Habibin ɗin nan, da kuma Ibn al-Arabi, wanda sun tafi zuwa cewa eh, dole wanda ke cikin janaba in zai wanka, in zai bacci da janaba ta kafin ya wanka, to lalle sai yayi alwala. To wannan kenan dai an samu saɓani da yawa akan wannan magana. To, mafi yawan malamai dai sun tafi akan cewa yin alwalan nan ga mai janaba in zai bacci an so ne, shine abin da mafi yawan malamai suka tafi akai, domin ga hadisin da Tirmidhi ya ruwaito da shi da Abi Dawud da Nasa'i da Ibn Majah. Shi yasa duk masu sunanul arba'u ɗin nan sun ruwaito hadisin daga Sayyida Aisha, Allah ya ƙara da a gare ta, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi bacci gashi ko yana cikin janaba ba tare da ya taɓa ruwa ba. Wannan hadisin kenan wanda yake akwai magana da yawa a cikin akan shi wannan hadisi, dan Baihaƙi ya ce wasu malaman sun yi suka a wannan hadisin, wasu suka ce kuma dan an ce bai taɓa ruwa ba, ai ba wai yana nufin bai alwala ba, ana nufin bai taɓa ruwan wanka ba, amma ba ruwan alwala ba ne ya zamo ba a taɓa ba, a'a. To, wato shi dai Ibnu Daqiqil Idi a sharhin da yawa littafin nan yake cewa hadisin nan akwai marka a cikinsa ga wanda suka tafi akan cewa wajibi ne, domin ko an taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne halaccin yin bacci alhali ana cikin janaba ba tare da an yi wanka ba, ya ce eh, to sai an yi alwala. Ashe kenan yin alwalar lalle ce kenan. To lalle ce kenan. To an dai samu saɓani a game da me yasa aka ce shi mai janaba in zai bacci ya alwala.
Malikawa ko zahirin faɗin Imam Malik shine cewa abu ne wanda yake kawai ta'abbudi, ba wai dan wani dalili ba, kawai an ce yayi ne dan ibada kawai. Wasu daga Malikawa suka ce abin da sa aka ce alwala ta yi maganin alwalar ya zarce wanka. Wasu suka ce a dan ya kwana bisa ɗaya daga cikin tsarkin guda biyu, domin tsoron kada ya cika alhali yana cikin bacci. Kenan bisa wannan in an tafi cewa wannan shine dalili, sai a ce ma mace mai yadda take cikin jinin haila in za ta yi bacci ita ma an so ta yi alwala kenan. Amma bisa kauli na farko ba a buƙatar sai ta yi alwala kenan. To wannan da kenan. Kuma Malikawa an samu saɓani da rashin wannan alwala sai an haɗa da wanke kafafu ko ba sai an haɗa da wanke kafafu ba. Wasu suka ce eh sai an haɗa, wasu suka ce ba sai an haɗa ba.
Na'am.
To hadisin Muslim je wanda ya ruwaito daga Aisha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana nufin ya bacci alhali yana cikin janaba to sai ya alwala irin alwalar da yake in zai sallah. Kenan wannan ya nuna ashe yana wanke har kafa.
Na'am.
To alhadisul hamis, hadisi na biyar, an Ummi Salamata radiyallahu anha, an kabar daga sai da Ummu Salama Allah ya kare da gare ta, wadda ita Ummu Salama sunanta Hindu a zancen da ya fi ƙarfi. Akwai wanda suka ce sunanta Ramlatu yar Abi Umayya, wanda shi Abu Umayyan sunansa Huzaifatu, wasu suka ce Suhailu dan Mugira dan Abdullahi dan Umar dan Mahzum, wadda take Bakuraishiya daga Banu Makhzum, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Ana yi mata alkunya da sunan ɗanta Salama, Salamatu dan Abdullahi. Shi manzala sallallahu alaihi wasallama ya auri Ummu Salama a shekara ta biyu daga hijira a watan Shawwal bayan an yaƙin Badar, kuma sai wata shekarar sannan ta tare a gidansa. Wato da ya ɗaura aure da ita sai da ta shekara guda ba ta tare a gidansa ba. Da can tana auren Abu Salama ne, Abdullahi bin Abdul Asad, mahaifin Umar bin Abi Salama. To amma a wata ruwaya an ce a manzala sallallahu alaihi wasallam ya aure ta ne a shekara ta uku. To wato shi da Abu Salama yana mijinta na farko yana cikin wanda suka halarci yaƙin Badar wanda aka yi shi shekara ta biyu. To akwai wanda suka ce ma ai manzo sallallahu alaihi wasallam bai auri Ummu Salama ba sai shekara ta huɗu. Wato wanda ya bina ita tare a gidansa a watan Shawwal na shekara wanda aka faɗa sai da Aisha ce, sai da Aisha ce. To wannan dai kenan. An ruwaito cewa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta ya ce da ita, haƙiƙa na baiwa Najashi, na aika wa da Najashi kyauta na ƙugiyoyi na almiski da wani tufafi, ina zaton shi Najashi ya mutu, ina zaton kyautar da na aika masa dawo min da ita za su, shi yasa in aka dawo min da ita zan baki. Shi kenan ko sai lamarin ya zo yadda Annabi ya faɗa, Najashi ya zamo ya mutu, kuma su magadan Najashi ba su karɓi kyautar ba, sai suka dawo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato manzo aka kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ba matansa kowace a ciki ukiya ukiya ta almiski, sauran kuma da rigar ya ba da su ga Ummu Salama. Ga Ummu Salama. To wannan hadisin da ya haka shi mai ɗaba ƙato wato Ibn Sa'ad ya ruwaito. An ce ita Ummu Salama hadisan da ta ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kai 378, wanda Buhari da Muslim kowanne a cikinsu ya ruwaito hadisai 13 nata. Sannan shi Muslim shi kadai ya ruwaito hadisai 13 daga Ummu Salama wanda Buhari bai ruwaito ba. Shi ko Buhari ya ruwaito hadisai uku wanda Muslim bai ruwaito ba. To wannan da yake nan, an faɗa cewa sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi aurenta sai ta ce, ya Rasulallah, kaga ina da yara kuma kishi na yana da yawa, na cika kishi, gashi na fara manyanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, yaranki ni zan kula miki da su, Ko ni zan kula da su, kuma kishin da kike fama da shi zan roki Allah ya maganta miki wannan kishi.
No.
Wannan kishi. To wato an faɗi zantuttuka har guda biyar a game da wata shekara ta yi wafati. Akwai kauli da cewa ta yi wafati hijira ta 59, akwai kauli da cewa ta yi wafati hijira ta 64, akwai kauli da cewa ta yi wafati hijira ta 62, akwai kauli da cewa ta yi wafati hijira ta 61, wato akwai kauli ma da cewa ta yi wafati ne hijira ta 60, daidai lokacin da Sayyidina Muawiya ya yi wafati, ba kusan da Muawiya ya yi wafati.
No.
To wannan da yake nan, shi wannan hadisin yake faɗa cewa wato qalat ita Ummu Salama ta ce ja'at Ummu Sulaimin imra'atu Abi Dalhata. Ummu Sulaimin ita ce matar Abu Talha, ta zo ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, sai ta ce ya Rasulullah, ya Rasulullah, inna Allah la yastahi min al-haqq, Allah baya barin faɗar gaskiya. Duk yadda gaskiya ta abin nan sai Allah ya faɗa. Hal alal mar'ati min ghuslin idza hiya hatalamat, mace za a ce dole sai ta yi wanka idan ta yi mafarki cewa namiji yana saduwa da ita? Za a ce ita ma dole sai ta yi wanka kamar yadda ake cewa namiji in yi mafarkin ya sadu da mace ya wanka? To ita ma macen haka ne? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, warai kuwa. Amma fa idza ra'atil ma'a, in har ta gama ni ya fito daga gare ta, in har ta gama ni ya fito daga gare ta, amma in bata gama ni ya fito ba to ba wanka, ba wanka bai waje ba a kanta. To a wannan hadisi dai ya ƙunshi fa'idoji daban-daban, wanda yana cikin abin da ya kunsa nuna cewa ashe mace ma tana mafarki, cewa ita ma kuma mace mane yakan fita daga gare ta. Illa iyaka aka sami saɓani zuwa ina ne in ya fito daga gare ta za a ce wanka ya wajaba a kanta, in ya rabu da mahaifarta ko sai ya fito har a saman farjinta, saman al'aurata, sannan wankan ya wajaba a kanta. Kuma wannan hadisi yana nuna mana cewa kada a ji kunyar tambaya daga duk wani abu wanda yake ya shafi addini.
No.
Yauwa, duk wani abu wanda yake ya shafi addini. Shi yasa kunyar da ake buƙata a kunya da ta dace da shari'a, ba wai kunyar da ta dace da al'ada ba. Kuma wannan yake nuna mana wato shi wanda aka yi wa tambaya ya iya ba da amsa da cewa eh haka ne, kamar yadda annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am idza hiya ra'atil ma'a. To alhamdulillah, wa abin da ya fahimta daga hadisin yana da dama, amma sai mu tsaya a nan. Alhamdulillah, saboda lokacin sallah yayi ko sai rana ita Allah ya nuna mana a ci gaba. Allah ya ba mu fahimta, Allah ya saka wa masu littattafan.
Wannan wudu'un naumi lil junubi din, idan wannan alwalar da ake yi ta in za a yi bacci, idan mutum ya yi ta, in ya zo zai yi wanka, ana nema wajibi akan sai ya sake yin wata alwalar ko?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ai wannan ba ya yi ta ba ne don ɗauke kare, ya yi ta ne don zara kawai zai bacci. Na.
Na ce kamar a shi wannan alwalar da aka yi magana.
Eh.
To mutum zai iya yin kamar azkar na bacci kenan idan ya yi.
Idan ya yi ta ba, ƙwarai kuwa ya iya yin duk abin da addu'o'in da ake yi na bacci.
Na.
Ai bari ma ko da bai yi ta ba ya halatta tun da ko ƙur'ani ne in ba mai yawa ba ya halatta ya karanta da sunan zikiri ko da neman tsari, da sunan neman tsari.
No.
To alhamdulillah.